Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun wayi gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin jihar Borno ta yi hoɓɓasa wajen magance matsalolin da ɓangaren karatun tsangaya ke fuskanta a jihar. An gabatarwa Majalisar Dokokin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ƙuduri don gyara dokar wa'adin shugabancin ƙasar. Hakanan za ku ji cewar ƙasashen da ke halartar taron COP29 sun matsa ƙaimi wajen ganin an cimma ƙudurin samar da dala tiriliyan 1 duk shekara don yaƙar illar da ɗumamar yanayi ke da ita. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya, ta hannun hukumar da ke kula da farfaɗo da gyaran karatun tsangaya, ta haɗa masana da ƙwararru da alarammomi domin tsabtace harkar karatun tsangayan da kuma magance matsalolin da almajirai da malamansu game da matsalar yara da ba sa zuwa makaranta. Wakilinmu na garin Maiduguri, Bilyamin Yusuf, na ɗauke da rahoto a kai.
Wannan taro, wadda ya hada da alarammomi da shehunan malamai daga manyan jami'o'in ƙasar nan da dukkanin masu ruwa da tsaki, suka fito da wannan shawarwari kan yadda za a magance matsalolin karatun tsangaya da kuma kawar da dukkanin yara da ke gararan ba akan titi ko tashan moto. Khalifa Aliyu Sheikh Ahmed Abdul Fatai shine shugaban hukumar kula da farfado da gyara karatun tsangaya wadda ya jagoranci wannan taro.
'Yan kasuwa, 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati su shigo su taimaka tare da gwamnati, saboda wannan aikin ba na aikin gwamnati ba ne kawai. Kuma iyaye su sani tarbiyan yaransu amana ne a kansu.
Yanzu haka dai hukumar ta sanar da fara karatun zamani a wasu tsangayoyi da kuma horar da almajirai sana'o'i fannoni da dama. Profesa Muhammad Musa Gwadabe na sashen tarihi na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria na ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da kasida a wannan taro.
Karatun almajircin nan wato yana tarihin mu, yana addinin mu, kuma kamata a yi. Amma me kamata a yi shi? In za a yi shi, a yi shi daidai da kamata a yi shi. A kyautata shi, a kyautata yadda suke zama, kyautata yadda suke gasi bayan gida, a samar da ruwa inda suke, a samar da makwanci mai kyau, malaman ma a kula da su.
To koya alarramomi da masu tsangayoyi suka ji da wannan taro?
Sunana Malam Abubakar. Alhamdulillah, mu malaman tsangaya na Alkur'ani gaskiya mun farin ciki da mu taɓa samun gwamnati wanda ta tsaya akan lamarin tsangaya musamman irin wannan gwamnati ba. Gaskiya muna goyon baya 100%.
Masu ruwa da tsaki a harkokin karatun tsangaya sun ce matuƙa gwamnati ta aiwatar da wannan shawarwari na taron ya fitar, to babu shakka za su samu sauƙin matsalolin karatun tsangaya da kuma rage yaran da ba sa zuwa makaranta. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To gwamnatin Najeriya ta sake karɓar bashin dala miliyan 134 daga Bankin Raya Ƙasashen Afirka na AfDB, wanda ma'aikatar aikin gonan ƙasar ke cewa za a yi amfani da su wajen tallafawa manoma da nufin bunƙasa harkokin noma da samar da abinci a ƙasar, a wani yanayi da ƙasar da ke yammacin Afirka kuma mafi yawan jama'a a nahiyar ke fuskantar barazanar ƙarancin abinci da matsananciyar yunwa tsakanin al'ummarta. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ba da tabbacin cewar za su fatattaki 'yan ta'addan Lakurawa da ke addabar shiya arewa maso yammacin ƙasar. Wannan ne dai karo na farko da Nuhu Ribadu ya magana kan ƙungiyar 'yan ta'addan tun bayan da shalkwatar tsaron ƙasar ta tabbatar da bullarta a makon da ya gabata. Tun dai sojojin Najeriya suka fatattaki 'yan ƙungiyar ta Lakurawa a jihar Kebbi bayan da suka kai musu hare-hare maɓoyarsu da ke jihar. Asusun ba da lamuni na duniya ya sanar da karkare tattaunawa da mahukuntar jamhuriyar Nijar game da yadda ƙasar za ta karɓi kunshin bashin dala miliyan 43 daga asusun lamunin da ƙasar za ta karɓa ƙarƙashin yarjejeniyar SDR da ta sahale bayar da shi ga ƙasashen Afirka tun bayan annobar COVID-19 da ta illata tattalin arzikinsu. Wato IMF ta bayyana cewa zai damƙawa Nijar tallafin a rukuni biyu da suka ƙunshi dala miliyan 17 a rukunin farko da kuma dala miliyan 26 a rukuni na biyu. Mamman Bashir Kasim wani ɗan gwagwarmaya ne a Nijar, ya bayyana mana yadda alfanun wannan taimako yake.
Wannan mataki da IMF ta ɗauka Dangane da tallafa ma Nijar a dala Amurka kusan miliyan 40 da wani abu don haɓaka tattalin arziki, sai ce abin jinjina ne da yawa, musamman a cikin wannan lokacin da ƙasa ke ciki. Fatan mu a nan da magabata bisa fanninnukan da za a sa wannan kuɗaɗen, ya kamata a sa ido a tabbatar da wannan kuɗaɗe za su canza rayuwar talaka. Dan shine muhimmanci, saboda bai yiwuwa shekaru da shekaru ana ta project project, amma da project tarihi kuma sai ga garuruwan da aka yi project ɗin nan na ci gaba babu wani canji, mutanen sai a koma zaman jiya. Kenan ya kamata a koma a yi zurfin tunani a ga taya ne. Yanzu an magana fannin noma ne, gani na ya kamata a haɓaka noma banda ƙananan manoma na cikin gida wanda ake ce ma abin ga suwatar familiyon nan, ya kamata har manyan manoma a ɗaukaka a tallafa musu, mu samu mayan mayan manoma wanda suke iya noman eka dubabe. Ta haka ne kawai za mu kauce ma ƙaramcin abinci da talauci.
Mamman Bashir Kasum kenan. Sojojin da ke mulki a Mali sun kame wani ɗan adawar ƙasar Isa, wanda a baya ke nuna goyon baya ga salon kamun ludayin Assimi Goita gabanin juya masa baya, bisa zargin sa da furta kalaman musgunawa ga gwamnatin sojin Burkina Faso. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wata ƙungiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta gabatar da koke na farko ga Majalisar Dokokin Ƙasar don nazari kan tsawon wa'adin mulkin shugaban ƙasar da kuma kwaskwarima ga ɓangaren shari'a. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata ƙungiyar gwamnati da ke kula da mutanen da aka ci zarafinsu ce ta shigar da wannan koke, wanda tuni ya haifar da cece-kuce da martani mai zafi daga 'yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula da kuma mujami'ar Katolika mai ƙarfin faɗa a jiya ƙasar. Ƙungiyar ta yi iƙirarin cewa ta tattara shaidar sa hannun mutane 100,000 kamar yadda dokokin ƙasar suka tanada don gabatar da batun ga majalisar dokokin ƙasar domin yin muhawara a kai. Shugaban ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Mirhan Mulamba ta ce yawancin tanade-tanaden da ke cikin kundin tsarin mulki ba su dace da haƙiƙanin dimokuraɗiyyar da ke tafiya yanzu ba. Ya ce wa'adi na shekara 5 da kundin tsarin mulki ya baiwa shugaban ƙasa bai isa gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa yadda ya kamata ba. A don haka ya fi dacewa a ƙara tsawon lokacin wa'adin zuwa shekaru 7 kuma shugaba ya yi tazarce sau ɗaya kacal.
Faransa ta baiwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya tallafin Euro miliyan 10 don farfaɗo da harkokin ilimi da shirya zaɓe, a wani mataki da ke tabbatar da dawo da dangantaka tsakanin ƙasashen biyu shekaru 3 bayan da Paris da gaba wato ta dakatar da baiwa Banki duk wani taimako saboda alaƙarta da Rasha. Kar da a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasashen da ke halartar taron yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya wato COP29 da ke gudana a birnin Baku, fadar gwamnatin Azerbaijan, sun matsa ƙaimi wajen ganin an cimma ƙudurin samar da dala tiriliyan 1 duk shekara don yaƙar illar da ɗumamar yanayi ke yi wa muhallin ɗan adam. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Taron na COP29 da batutuwa masu alaka da siyasa suka mamaye shi da ya kai ga janyewar wakilcin wasu ƙasashe irin Argentina ya nemi amincewar ƙasashe musamman mawadata wajen ganin an tattara kuɗin da yawansu ya kai dala tiriliyan 1 da nufin magance matsalar ta sauyi ko kuma ɗumamar yanayi wadda tuni aka fara ganin illar ta a muhallin ɗan adam. Akwai fargabar kai ruwa rana gabanin iya cika wannan ƙuduri na fara samar da dala tiriliyan 1 duk shekara kafin taron yanayi na COP30 da zai gudana a Brazil cikin shekara mai zuwa. Buƙatar tattara wannan adadi mai matuƙar yawa na zuwa a wani yanayi da ake cike da taraddadi kan ko zababben shugaban Amurka Donald Trump zai ci gaba da mutunta yarjejeniyoyin yanayi da ƙasar ta shiga ƙarƙashin mulkin Democrat ta hanyar bayar da kasan kuɗaɗen da aka ɗibar wa ƙasar a matsayin kuɗaɗen magance matsalar da sauyin yanayin ya haifar, wanda ke da nasaba da tururi mai guba da masana'antun manyan ƙasashe kan fitar.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce ko shakka babu Isra'ila ta aikata laifukan yaƙi da na take haƙƙin bil'adama a Gaza kan Falasɗinawa, ciki kuwa har da koran tarin Falasɗinawa daga matsugunansu da kuma hana masu damar komawa gidaje, baya ga kisan ƙare dangi da take ci gaba da aikatawa a kansu tun daga watan Oktoban bara kawo yanzu. Masana harkokin siyasa da kuma masu ruwa da tsaki sun fara ɗiga ayar tambaya kan wani Wato ƙwararren amincewa da ke bayyana tsakanin shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump da kuma attajirin duniya Elon Musk.